Mai sauraro, Assalamu alaikum. A yau muna Alhamis, 15 ga watan Satumban shekarar 2022. Takaitattun labaran White Blood TV za ku saurara tare da ni Abbas Abdulrahman. 'Yar takarar majalisar wakilai a ƙananan hukumomin Gabasawa da Gezawa a jam'iyyar PDP, Hajiya Amina Ibrahim Bibi Faruk, ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa ta janye daga takarar da take yi. Hajiya Amina Ibrahim Bibi Faruk ta bayyana hakan ne lokacin da take ganawa da manema labarai a ofishinta. Ta ce 'yan hamayya ne suke yaɗa jita-jitar saboda sun fahimci al'ummar Gezawa da Gabasawa sun karɓi takarar ta hannu bibbiyu, sakamakon an gamsu da manufofinta. 'Yar takarar ta ce ba ta da niyyar janyewa daga takarar da take yi, saboda ta al'umma ce, kuma za ta tabbatar ta ci gaba da yaɗa manufofin har lokacin da al'ummar Geza da Gabasawa za su zaɓe ta, ta je majalisa domin kai musu ayyukan ci gaba a yankin. Amina Bibi Faruk ta kuma jaddada ƙudurinta na ganin ta ceto al'ummar yankuna daga matsalolin da take addabar su, da suka haɗar da ƙarancin ruwan sha da zaizayar ƙasa da rashin ayyukan yi ga matasa, da zarar ta samu nasara a zaɓen shekarar ta 2023 mai zuwa. A nan kuma, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta amince kuma ta wallafa sunan Godswill Akpabio a matsayin ɗan takarar sanata na jam'iyyar APC mai wakilta Akwa Ibom ta Arewa maso yamma a zaɓen 2023. Mai shari'a Emeka White, a cikin hukuncin da ya yanke a ranar Alhamis, ya ce INEC ta saɓa wa doka da ta karɓar sunan Akpabio ta kuma wallafa, duk da cewa jam'iyyar APC ta aika da sunan a matsayin ɗan takararta. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum a yau Laraba ya raba tallafin naira miliyan 100 a matsayin tallafi ga matasa 1,000 da ba su da aikin yi daga unguwanni daban-daban a ƙaramar hukumar Biyu ta jihar Borno. Tallafin na nufin amfani da shi ne a matsayin jarin fara kasuwanci ga ƙanana da manyan 'yan kasuwa da kuma inganta tattalin arzikin yankin Biyu. Zulum ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ƙaddamar da rabon kayayyakin a Sinima Kadafur da ke garin Biyu. Zulum ya isa garin Biyu ne a ranar Talatar da ta gabata. Ɗaruruwan malaman addinin Kirista sun gudanar da taron tunawa da Sarauniya Elizabeth ta biyu. An gudanar da bikin ne a cocin Cathedral of Advent da ke birnin tarayya Abuja. Babbar kwamishiniyar ƙasar Birtaniya a Najeriya, Catriona Laing, ta bi sahun 'yan Najeriya domin gudanar da bikin. Babban Reverend Dr. Henry Dukuba, wanda kuma Archbishop ne kuma babban primate na cocin Najeriya ne ya shirya wannan gagarumin taro. Hukumar kula da iyakokin ruwa ta Najeriya wato NIMASA ta ba da tallafin kayayyakin karatu don inganta koyo da koyarwa ga ɗaliban da ke matakin firamare a jihar Taraba. Da yake mika tallafin ga waɗanda suka amfana a Jalingo, shugaban hukumar Dr. Bashir Yusuf Jamo ya ce kayayyakin tallafin na daga cikin muhimman ƙudurorin hukumar wajen ciyar da ilimin matakin firamare gaba. Dr. Bashir Yusuf Jamo, wanda wani jami'in hukumar Kefas Kubuza William ya wakilta, ya ce hukumar ta sayo kayayyakin kula da lafiya a matakin farko a jihar. Ya ce manufar rabon tallafin kayayyakin karatun da na kula da lafiya shine kyautata dangantaka da jihohi 36 da ke faɗin ƙasar nan da kuma babban birnin tarayya Abuja. Dr. Bashir Yusuf Jamo ya kuma buƙaci da a yi aiki da kayayyakin tallafin ta inda kowa da kowa zai amfana. A nashi tsokacin, darakta a hukumar bada agajin gaggawa na jihar Taraba, Anthony Danu, ya ce ƙarancin kayayyakin koyo da koyarwa a makarantun gwamnatin jihar wata babbar barazana ce ga ilimi a matakin firamare a jihar. Ya bayyana wasu daga cikin kayayyakin tallafin da suka samu waɗanda suka haɗa da na'ura mai ƙwaƙwalwa, allo na zamani, takardun koyon karatu, kayayyakin rubutu, jakunkuna da takalma da kuma safuna da dai sauransu. Shi ma a nasa tsokacin, ɗaya daga cikin shugabannin makarantun da suka amfana, Malam Sa'ad Yakubu, ya gode hukumar ta NIMASA game da tallafa a ɓangaren ilimi, inda ya yi nuni da cewa tallafin zai inganta koyo da koyarwa a makarantun nasu. Ya kuma ba da tabbacin yin amfani da kayayyakin yadda ya kamata wajen ci gaban ilimi a jihar Taraba. Wasu daga cikin kayayyakin kula da lafiya da hukumar ta ba da tallafi sun haɗa da na'urar gwada ɗumin jiki, kayayyakin haihuwa, kayayyakin tsaftace hannu, zannuwan gado da sauransu. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya NCAA ta dakatar da kamfanin Azman Air a yau Alhamis.
Rahotanni sun bayyana cewa hukumar ta dakatar da Azman ne saboda rashin sabunta lasisinsa na sufurin jirgin sama, wanda a turance ake kira da Air Operator Certificate (AOC). Dakatarwar ta zo ne 'yan watanni bayan NCAA ta dakatar da Ɗana Air a kan lasisin sufurin saboda abubuwan da suka faru akai-akai, kamar yadda jaridar Leadership ta wallafa. An gano cewa lasisin sufurin kamfanin ya ƙare ne a cikin watanni 3 na farkon shekarar 2022, kuma hukumar da ke kula da su ta hannun masu bincikenta ta yi aiki tare da kamfanin akan tsarin sabuntawa, amma kamfanin ya ci gaba da gaza sabuntawa. Har ila yau an gano cewa kafin hukumar ta dakatar da lasisin gudanar da zirga-zirgar jiragen, hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama DATR, wanda wani sashi ne a cikin NCAA, ya rubuta wasiƙar tunatarwa ga jami'an kamfanin na Azman Air tare da bashi wa'adin kwanaki 30 bisa ƙa'idojin masana'antu, amma ya kasa yin biyayya. Gwamnatin Najeriya da Hukumar Raya Ƙasashe ta Faransa AFD sun rattaba hannu kan yarjejeniyar samar da hasken lantarki a yankin arewacin Najeriya, aikin da zai laƙume Euro miliyan 25. Haɗin gwiwar Ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma Hukumar AFD ta Faransa ne zai samar da kuɗaɗen aikin samar da lantarkin. Ƙaramin ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na Najeriya Clem Aba da daraktan Hukumar Raya Ƙasashe ta Faransa a Najeriya Jabiya Muran ne ya rattaba hannu kan yarjejeniya a ranar Laraba a gaban jakadan Faransa da ke Najeriya Emmanuel Blattman da shugaban tawagar ƙungiyar ƙasashen Turai a Najeriya da ƙungiyar ECOWAS Cecile Tassin Pelzer. Daga cikin manyan muradan da wannan gagarumin aiki ya sanya a gaba, akwai taimakawa wajen rarraba wutar lantarki da ake samu daga rana a ƙarƙashin ayyukan inganta ƙarfin lantarki da za a yi nan gaba a arewacin Najeriya. Sai kuma gina layukan rarraba lantarki da tsawonsu ya zarce kilomita fiye da 800 tare da ginawa ko haɓaka tasoshin wutar 13. Ƙididdiga ta nuna cewa jimillar kuɗaɗe da wannan katafaren aiki zai laƙume ya kai kusan euro miliyan 238 idan aka haɗa da yarjejeniyar gudunmawar euro miliyan 202 da Hukumar Raya Ƙasashe ta Faransa ta rattaba a hannu a watan Disambar shekarar 2020. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na White Blood TV. A madadin editar da ta tace labaran, ni Abbas Abdurrahman nake cewa bisalam.